Kan asara za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. Ashirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito kusai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karuwa.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin wannan rayuwa, shiri gyara kayan ka wanda baya taba zama sauke mu raba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya da ke kan hanyar tafiya, Allah kai su lafiya, da mana da su lafiya. Mata da maza masu neman aure, Allah ya ba su mazaje na gari, ya ba su mataye na gari, idan an yi auren ya sa a zauna lafiya. Masu neman haihuwa, mata 'yan ɗakin haihuwa, Allah Ubangiji ya sauke su lafiya, su kuma Allah ya ba su zuri'a ta gari. Masu ƙari, neman ƙari, Allah ya tabbatar musu da alkhairi. To ni ma Allah ya fito da ni daga leborin lafiya. Malama na jikin gida ne.
To.
Na shiga aikin sani ai daki daki ce. Na shiga ɗakin haihuwan ma. Kin san ranar an gama shiri na ce to daga nan kuma sai ɗakin haihuwa. Kawai sai aka yi ta kira na, Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya raba lafiya. Na ce to, na ce to Allah ya raba lafiya. Na min addu'a fa.
Ni a miki addu'a.
To ga malama Khadija Tijjani mai atamfa, barka da shigowa.
Barka ka dai masu sauraro, assalamu alaikum.
Ga malamin Ismail a cikin mushima.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta.
Kamar yadda aka sani, har yanzu muna tattaunawa ne akan waɗansu daga cikin mazaje waɗanda ake kallon su a rashin yi wa matayensu adalci, musamman idan ya kasance matan sun kasance ɗaya zuwa biyu har uku huɗu. To kamar yadda aka sani, a jiya mun tattauna batutuwa da dama, Ismail, kuma akwai wata baiwa Allah da ita kanta Malama Aisha da magana ta ce in dai namiji, kamar yadda aka faɗa, ya sauke haƙoƙin aure da komai da komai, dan ya yi wa matarsa kyauta a ɗaka ba laifi ba ne ba. Akwai irin wannan kyaututtukan, kuma kowace idan tana buƙatar ya mata irin wannan kyaututtukan, daga gare ta ne za ta zage dantse ta rinƙa kyautata wa mijinta da abubuwa mabambanta, saboda ita kullum rayuwa, ba ma rayuwar aure ba, kowace rayuwa tana son updating.
Sabunta ta ake.
Kullum duk abin da ya zo ka tafi da shi ka sabunta shi. Kuma kullum mutum yana son bakon abu. Har ina yawan faɗe cewa ko abu ne ka zo da shi a rufe, wannan abu da wannan a rufe, kowa ƙoƙari yake ga wanda yake a rufan domin bai san me a ciki ba. To haka rayuwa take ta aure da rayuwar zaman duniya. Kullum ka rinka ƙoƙari kana sabunta kanka, kana sabunta rayuwarka, kana sabunta duk wani abu da kasancewa in dai na ci gaban ka ne, to ya zamana idan an ji shi yau a canja, a dinka samun canji, ana ƙara menene, ana ƙara ilimi. Akwai wanda yake tambaya, akwai wanda muka taɓa magana da shi, wani ma'aikaci ne muke magana da shi a wata tashan. Sai yake ce min, ya ce yana so ya zo ya zauna da Allah za mu yi magana da shi, yana son in ba shi dama mu yi magana.
Na'am.
Akwai wasu shawarwari da yake so in bashi. Sai na ce oke, to ba damuwa. Muka daɗe muna ta sa lokaci ba mu samu dama ba. Sai wata rana kawai da na ga ina da dama, sai na kira shi na ce yanzu ina da dama, ka iya zuwa mu yi maganganu, saboda yana ta ce mai shawarwari. Kuma kaga mutum yana cewa ka bashi shawarwari, yana da kyau ka ji me yake son ya ce maka, ka taimake shi in na taimako ne. Wala malama, sai muka zo muka zauna da shi, muka yi ta magana kusan awa ɗaya da shi. Ina ta jira ni dai in ji wannan shawarwarin da zan bashi.
Da zai baki ko ki baki.
Eh, sai ce to yanzu kin ga na ga kamar kina da aiki. Wai awa ɗaya fa da muka, sai ce mun wai yanzu na ga kamar aikace aikace kina da aikace aikace, ina ga mu sa wani lokacin sai mu dawo mu ƙara tattaunawa.
Awa ɗaya bata isa ba.
Sai ta ba sai abin yaban mamaki, na ce to ya wannan zai min haka? Kai ka ce kana ka zo kana son mu yi magana, kuma ni na zo na baka dama mu yi magana, amma baka gaya mun ba har awa ɗaya ni minti 5 ma tashin hankali ne minti 2 a gurina, amma in baka kusan awa ɗaya ana wasu zantuttukan daban, a ɗauko wannan a maida wannan, a ɗauko da duk baka faɗi maganganun ka ba, kuma yanzu ka ce wai nan gaba za mu da mu ci gaba.
A lokaci irin naku har ki fizge awa ɗaya.
Na ce kai, ai ba wani zama da za a yi a nan gaba a zuciyata dai. Sai da na koma sai na ga ya turo min dogon saƙo. Kin san saƙon me yake cewa? Sai ce sai yanzu ya gane dalilin da ya sa ya yi shekara da shekaru yana bibiya ta a cikin shirye-shirye na.
Na'am.
Kin ga, ka gane a aika. Ya ce magana ma da muke ina sabunta ta.
Gaskiya.
Ko baka gane ba? Kan wani ya ce sabuntawa ko ƙarya ko a'a.
Wannan wannan ilimin ya zo ya karɓa.
Eh, wannan abin kawai ya karɓa ya tafi.
Ya tafi.
Ka gane, ce sai yanzu ya gane ya ake yake bira, ya aka yi ban wai ban gundure shi ba, ya daɗe yana bin shiri na amma ban gundura ba. Kin gane, wai wannan ana magana ma akan aiki kenan. To bare magana za a je ku tafi bauta, a je aure.
Gaskiya.
Kin gane, wanda zama ne na dindindin, dole sai ka riƙa kawo wasu abubuwa. Kin ga malama, sai ka kawo wasu abubuwa, dabaru, hikimomi, kwarkwasa, kisisina, ga abubuwa da yawa.
Shi ne macen.
To jiya akwai matar ta kira ta ce min ita ma tana da matsala irin waɗannan, kwatankwacin irin waɗannan abubuwan. Ita kuma mijinta abin da yake mata shine wanda ba ta jin daɗi ita ma.
Na'am.
Ba dama ta mishi abu in suna tare. Shi zai dinka tsokana ta a cikin mutane. Irin haka yana son kamar a yi wannan wasa haka, irin ya tsuzure ta. Amma ita inda take masa shi kuma sai ya gwale ta.
Shi baya so a
Na ce to ba a nan yake so ki mai ba.
Gaskiya.
A inda ya miki a nan yake so ki mayan mai.
So ke masa.
Kin gane? To irin wa'annan abubuwan mutane yanzu wataƙila da kishi ko in ce abokiyar zaman ta, mun hana kishiya, da za ta yi masa wannan abin ya yi respond, ya yadda ya karɓa, to da zai zama cewa ita kuma za ta ga cewa ba a yi mata adalci ba.
Ba a kyauta mata.
To kun ga kenan akwai wasu abubuwan da maza ba wai adalci ba ne ba sa yi, kamar yadda ake faɗa, channel ɗinsu ne ba a kama ba, mitar su ba a kama ba, mitar mu 88.2 ta kila shi tasu 89 99 ce. Kaka wajen kama da sai kayi kwalo-kwalo. Malaman aka haɗa wannan gambizar mitocin aiko sai ka Ta irin ka kunna nan shu ka kashe, ka kunna can shu ka kashe, daga dan haka samo mitar shi.
Ba za a samu daidai ba.
To irin waɗannan abubuwan duk su ne muke ta dubawa kuma muke son mu yi amfani duka da dama kowane ɓangarorin da maza da mata ya zama da cewa ana samun sauyi, ana samun gyara.
Samu adalci, A samu kuma gyara yadda za a zauna lafiya.
Ko kai yadda kake sa hularka a gida ya kamata wata ranka canja ta. Ka bugo ta ta baya. Za ka ji a wannan sa hular fato ta kyasa.
Ko a kai ta gaban goshi.
Ka gane ta kyasa. Kaya in ka saba irin ka yi jallabiya ko mutumin da ba ta ce mun kullun jallabiya har ta kanan naɗe ta soshe.
Subhan.
Ina dalili. Ka siyo su da yawa mana tunda ma so kake wata in ni ne shi ba sai in yanke ta ta zama ƴar guntuwa. Ta da iya ƙorin nika baki dariya da ita. Yes. Haka ya kamata unique kake kallo na da gaske.
Shi
Ai yaƙi ake dan abin da kake tunanin ba shi ba ne ba wallahi shi yake burge musamman mace.
gaskiya.
Amma ka zo ka kafa riga kullum guda ɗaya.
Kullum guda ɗaya.
Ko kuma ka zo kullum in ka zo akwai wasu wata jesi ɗinka mai kalar roɗi-roɗi.
Hatta tattare ko ta yi ƙuraje.
Kullum in ka zo da wani burguje da wando da shi za ka zauna kai ta birin kiɗuwarka a cikin gida.
A tsakar gida.
Ka gane dole kai ma sai ka dinka sabunta ka dinka canjawa ɗan sa ƴan ƙananan kayan nan wata ɗan sako mata ƴan rigar bal ba ma ba za ka ba sako ta a gida ka zauna sai ka ji an burge ta.
Ka ɗan saka.
Wataƙila ma ba ta da ra'ayin ni kaga da ba na son bal. Amma kawai mai gidana da yake sa kayan bal sai yake burge ni. Sai na gane ka gane wannan sata amsa ce ta maza ka gane irin haka ito da dama wata ma bata son irin ka sa irin kaya irin doguwar riga ta fi son ka rinka ɗan ɗinkin na ɗan tirikwata haka.
Gaskiya. Ko babbar riga a ita fama a cikin.
Ka gane irin haka. To irin waɗannan abubuwan za ka rinka caccanja mata. Babbar riga ma yanzu an daina wannan birgidin birgidin ɗin kai ta birgima.
Yar madaidaici.
Kaman ba zan kama suna ba a wancan garin. Ka gane unique yana da kyau a yi masu irin ta Salisu naka da yake yi muku.
Bahaushe?
Irin yan daidai ɗin nan da ake yi ka dan canja mata yan irin ka kwana bin nan ta ce a na ganka kamar yaro to kai a gurin ta ai yaro ne ka sabunta ka canja.
Yawwa. Ɗan gyaran ƙasumban nan gyaran fuska.
To ni ako da muka yi magana da ita ka san me ya faru?
Ko? Amma akwai wanda kullum za su zauna da wannan ƙasumba.
Ta ce ita a duniya tana son mijinta da ɗan gemu. To daga nan da ta gaya masa saboda tsabar tashin hankali yake aske kayansa.
Au.
Bai kamata ba. Wataƙila shi take ganin take ji tana son sa.
Sosai.
Ka gane mige irin masu tsatsauran ra'ayin nan.
Sai kuma saboda baya son ta so ɗin sai dai ake.
Eh, ai wai irin baki isa ɗin nan ba.
Eh, akwai irin waɗanda da za a burge su.
Kuma ba haka ya kamata ba. Kin gane malama ba haka ya kamata ba.
Duk abin da za ki ba za ki burge ba.
Duk wani abubuwa da kasancewa zaka ja ra'ayinta. Ya kamata kai hatta ɗaga waya kama da yin magana ka yana da kyau kullum ka dinga canjawa.
Abokiyar rayuwarka ce ta yau da kullum.
Ya zama na cewa wannan faɗan da kake kai ta faɗa an ka zo gida ka wata ran kawai ta ganka irin kawai ka shigo kana dariya ka zauna ko kana dan mata wasu ƴan baituka ko kana dan wani ko dan wasa da yare ko ke kina cikin yara kaza kaza irin wannan abin ka dan kama kunnen ta muna son haka.
Kana raha, kana ko wasa da yara ma haka.
Irin wannan abubuwan irin ka zo tana dan abu ka sani ba ka dan rufe mata idan nan. Ko dan ko daka take kama taɓarya ku yi rinka yi kamar za ku daka tare wanke wanke janyo ka zauna ku za to ya ake ciki ne madam muna so muna jin daɗi ka gane so irin wannan abin za ka rinka masa na adalci.
Wallahi. An ce shugaban halitta ma ai haka yake yi a gida.
Na adalci haka aka koya mana ba wai ku yi haƙuri yau magana muke yi akan musamman maza waɗansu wanda ya kamata a ce suna ɗan sabunta amma nan ya zo ya buɗe murya.
Gaskiya. Kan gyara gaskiya. Ba kullum aka shigo a shigo da fuskar nan kamar ya ake cewa tsara gida.
To malama wani ma wani abu fa yake da buƙata fa shi amfanuwarsa ne amma in kin ga yadda zai haɗe rai yadda zai ɓata rai yadda zai shiga cikin wata kamar irin an yi to sai in ta tunanin to wannan auren kiyayya aka yi ne ba auren soyayya ba.
Wallahi ba ɗaya. An yi soyayya har ta tafi.
To ai wannan rashin sabuntawa.
Saboda kamar da kika faɗa ɗin ba a sabunta ta.
Ɗauke ta dan Allah kawai kana zuwa da dare ɗauke ta zo mu je kira kana amin aski.
Sosai.
Ku tafi kuna wajen aski ko wajen aski ma ga suna an yi su masu kyau zaka ga ana ba ku dama ma ku zauna kai da matarka.
Wurin aiki ma.
Ku zauna ku ɗan yi hirar nan. Ana gama daga wajen aiki biya da ita ko ɗan shago ne haka na unguwa biya da ita zo mu je. Ba mu sweet, ba mu cingam, ba mu kaza ka gane ku siya ku dan bisi ku tafi in ku ga dama ku ta kokawa a hanya ba naka ba ne wannan ne nawa sai ki riƙe min leda da gaske shi yasa nace zan ba su ilimi ranar taro amma sai sun biya kuɗin sadaka maza da mata.
Wallahi. Kin ga ko irin training ɗin yanzu ake cewa a fita ma da magariba.
To raka shi
Ka dawo kun gaba cin abinci za ka iya cewa ɗauko mayafin ki ko hijabin ki mu tafi ku ɗan zagaye gari ku je ku dawo ba ma wani guri kuka je ba.
ki raka shi. To
Za ta ji daɗi a ranta.
yanzu rana ina kallon wata miji da mata ita ma ina ga an kusa shiga ɗakin haihuwa.
Allah.
Yana ta raka tana ni wallahi dukkin sa ni na gaji ni dai ba da wannan ba kaza kaza kawai sai na ƙyalƙyale da dariya sai suka je suka kalle ni sai ta kalle ni ita mata ni ma na kalle ta nace kin ji wai shi ba da wannan ba kai ne ko da wannan ka gane sai da suka burge ni na sa musu baki ka gane saboda ina son ga ana raya soyayya ina son ga ana jin daɗi tsakanin miji da mata amma a zo a dinga rashin adalci.
Ko ai rai dangin goro aka ce sai ana ɗan yayyafa masa ruwa.
Ka taho da rake ka ɓoye.
Yanzu ka ajiye goro baka sa shi a garara ba, baka ɗan yayyafa masa ruwa.
Ka siyo kwai ka saka a cikin hula ka shigar wa da waccan. To ke in kin ga ana yin haka, ya ke baiwa Allah Asma'u, ki tsaya ki shiru, ki karatun ta nutsu, ki gane cewa za ki ga wata mace na ta ni ga na kyakkyawa, na fi kishiya ta kyau, na fi ta gashi, na fi ta ilimi, amma ya fi ji da ita, ya fi ganin mutunci, ta fi masa mutunci da daraja a ɗaka. Da gaske ne.
Da wannan.
Za ta yi mishi hira, ta ɓata lokacin ta yi hira, ai ta hira, kuma ba wani wani abu akwai Allah akwai wanda hira ce kadai, malama, irin hirar da yake so za ki rinka mishi.
Da wannan kuma da kuma
Shi sa in baki fahimci mijinki ba ma da matsala.
Wallahi kuwa.
Irin abin da yake so, wani baya son yawan magana.
Sai san da iso a yi.
Sai san da ya so. Wani kuma yana son yawan magana, wani kuma baina baina, shi ba baya so ba, shi kuma ba za ka ce irin gashi ba.
Kuma hirar zaki na ce lokacin da ake a cikin raha ko?
To, ai Asma'u, A nan wajen da kika kawo.
Malamin tarbiyya je ilimi ko sai ka biya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kawai girgiza kai yake, aure yanzu za a shiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aliyu ya
An shirya shi an kusa ne.
Hajiya Asma'u, wannan fage da kika ebo gaskiya mai faɗi ne.
Sai kamata.
Saboda na rasa inda zan ce, kawai na tsaya ne kawai ina kallon
Na tabbata ka ji daɗin abu, mazaje nawa ne suka ji daɗin wannan, bare matayensu kuma.
Gaskiya Hajiya Asma'u, kamar yadda kika faɗa, channel ɗin da ake bi ne yawancin matan da yawa ba su san ina ne point ɗin mijinsu ba. A yaushe maza, a yaushe mun faɗa a wannan fili mai albarka, mun ce yanayin maza wajen kala uku muke da su.
To ga yanayin talla ya faɗo.
Ina ta miƙo min aibi, amma kuma ban san shagalin bikin wa zaki je ba.
Sai ka gaya mana.
Shakuruminka da kai da masu sauraro ku biyo ni. Ai iyalan Muhammad Kole na nan Freedom Radio da na Alhaji Ibrahim Ɗanlami ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen gagarumin taron ɗaurin auren 'ya'yansu.
Arushin ango Aminu Ɗanlami Ibrahim Doga da sahibar amaryarsa Yusra Muhammad Koli.
Za a ɗaura auren insha Allahu a ranar Juma'a 26 ga watan Janairu 2024 da ƙarfe 1 na rana.
A babban masallacin Juma'a na Zamzam da ke hoto da tsamiyar Boka a Kanon Dabo.
Allah ya ba da ikon halarta.
Amin summa amin.
Muna gayyatar kowa da kowa. Wannan saƙon gayyata ne daga iyalan Muhammad Kole na nan Freedom Radio muryar jama'a.
Na ga lokaci fashe baya yin ƙarya. Duba wanda ka fi so ku bi hanyar daidai. Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Eh, Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusa ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mu ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane.
To madalla, barkan mu da a cikin shirin wannan rayuwa. Ismail, mun fara bayani aka tafi sashin talla.
Na'am. To shine abin da na faɗa, Hajiya Asma'u, muka ce maza kala uku ne, kuma a yaushe wannan fili mai albarka yana ƙara gaya wa maza. Tsarin maza da aka ce kala uku ne, wa'anda za su suke da ma'amala kowace da mai kyau da mara kyau. Shi sa aka ce akwai kafi kowa, akwai daidai da kowa, akwai gaza da kowa. Kafi kowa shine wanda saurayin da bai taba aure ba, ba a shawara da shi akan harkar aure. Ko me Matsayin iliminsa, in dai bai taɓa aure ba, ba a shawara da shi akan aure. Gaza da kowa kuma shine namijin da yake da aure amma bai san mutuncin mace ba, wanda zai kyautata mata, ya girmama ta, ya mai da ita mace, ya kula da ita, ya ba ta nishaɗi, ya gamsar da ita, ya kula da ita a rayuwarta ga baki ɗaya. Duk wanda ya samu na ƙasa da kan wannan layin ya zama gaza da kowa. Daga ƙarshe shine zai ci mutuncin ta, ya zage ta, daga ƙarshe ma ya dake ta, ya ce ya sake ta.
Subhanallah.
To kin ga, to shi kuma daidai da kowa shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowace mace shi take buƙata. Na farko ya sauko da ita daidai da hankalinta, ya mata hukunci yadda ya dace, ya wasa da ita, ta yi wasa da shi. In za ku duba ku gani ga baki ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. A barista Lolo ne ina ga shigo, ban sani ba ka riƙe inda muka tsaya ko ya shigo ya ba da abin sadaka, don na san ya kwankwaɗi ilimi. Hello?
A ja zuwa baka zan lokaci.
Ai dole ka kasa kiran sunana, ilimin nan kyauta haka.
To ni ai ilimin naki kusan rusa shi zan yi rabi.
A to sai an jima.
A zaki ji dan Allah zaki ji.
A ba zai yi ba ka rusa mi.
Ƙara akai.
Eh?
Ilimin zan ƙara akai.
Ayyo wato sai ka ce ƙara, amma an ka rusa mu ayyo sai ka sa ni in ta kuka har na je gida.
Abu guda biyu ne a jihar Sumau.
Na'am.
Nake so da mu da masu sauraro mu sa a zuciyarmu. Shi wannan auren da kika gani ba za a taɓa raba shi da matsala ba, saboda me? Ba shi da sakamako sai aljanna.
Sosai kuwa akwai waɗannan ɓangarorin.
Saboda tun da ko Allah ya ce aljanna zai bayar, kin san an shiga rigima da shaidan akai.
Gaskiya aljanna ba samun ta ai sai ka dage.
Rigima ce babba da shaidan akai.
Gaskiya ne. Sai dai a kamanta.
Yawa abu biyu ne ko wannan shi ke ta ƙoƙari da ke da malaman Kano, Allah saka muku da alheri.
Amin.
Dukkan mu ji tsoron Allah.
Haka ne.
Sannan mu sa haƙuri. Magana ta ƙarshe. Ismail ne zai muku wannan fassara tunda ni bana kusa. Akwai abin da muke kira nahu a cikin da balaga da sarf a ilimi na shari'a. Wannan abin a rubutu kwalliya ce. Saboda haka duk wannan abin da kike faɗa ya faɗo a cikin wannan abin na kwalliya, in dai ba a sa tsoron Allah da haƙuri ba duk ba zai yi nasara ba. Ismail zai miki fashin baki.
To shi kenan.
Allah saka da alheri.
To barista mai jama'a.
To barista, muna jin ka, muna sauraron ka, bari mu kai wannan gabar sai mu dora akan abin da ka ce.
Haka ne.
To shine maganar da muke aka ce daidai da kowa. Daidai da kowa shine halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ga baki ɗaya daidai da wanda duk wani abu da kake tunani zaka samu na mabudin jin daɗi na duniya da lahira, in ka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu. In zaka duba ka gani yana wasa da matansa, za ku duba ku gani duk wasu hadisai da aka samu na wanka daga wajen Nana Aisha ga baki ɗaya, tana wanka da mijinta, suna wasa da dariya, tana samun point wanda za ta zo ta amfanar da al'umma. Kuma shine wanda ga baki ɗaya za ki duba ki gani da ya tashi aure sai ya auri wadda ta girme shi a shekaru, da ya tashi aure na biyu sai ya auri wadda ya girma a shekaru. To shi sa shi a fannin aure ga baki ɗaya da zamantakewa akwai wannan kiyarin ɗin da ake faɗa, yana ƙara danƙon soyayya kuma yana ƙara danƙon zumunci. Sannan kuma gabar da barista yake faɗa na balaga na maganganu, kowace magana akwai yadda za ka ajiye ta a gurbinta. Shine za ka ga ko da a ce mutum waƙa yake yi, zai yi waƙoƙinsa ne da ƙafiyoyi wanda zai ajiye ƙwarya a gurbinta kuma ya dace da abin da ya faɗa. Shi isa a wannan maganar da barista yake magana, shi isa ga baki ɗaya za ki ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna faɗa kyakkyawan magana sadaka ce. Ta kai munzalin suna zaune ba su san abin da za su furta ba, sai su cika bakinsu da tsakuyoyi wanda ba za su iya magana ba, saboda me? Suna tsoron abubuwan da za su faɗa. Shi isa a koda yaushe za ki ga kamar inda barista yake faɗa, ita magana da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce ka yi ta, tana da gurbi daki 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 daki. Musamman akwai lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasu bayan Allah sun taho da wata gawa. To maganar da za su sun yi magana mai kyau akan wannan gawar, sai manzan Allah ya ce wajabat. Da Again kuma sai aka ƙara turowa da wata gawar za a wuce, kuma ana faɗar wasu munanan kalamai a kanta. Manzon Allah ya ce wajabat. To zaki duba ki gani, su kuma sahabban manzon Allah ɗaliban ilimi ne a gabansa, duk abin da ya yi za su so su kwaikwayi abubuwan da suka ji ko kuma su ji hujjar da ya faɗa. Sai suka tambaye shi suka ce, ya Rasulullahi, waccan ta zo ka ce wajabat, wannan ta zo ka ce wajabat. Sai ya ce kun yi wa ɗan uwanku hisabi ne da abin da kuka faɗa gare shi na alkhairi, za Allah Ubangiji madaukakin sarki wannan hisabin zai masa a duniya, da abin da kuka faɗa na shari'a tattare da shi wannan hisabin za a yi masa. To shi isa kowace magana da balaga ta magana da iya magana da kyakkyawan magana da kuma yanda kake tunanin za ka yi wa mijinki magana ko ki masa magana, ba lokacin da yake buƙatar ki ba ko wani abu. Mu maza ga baki ɗaya kowa akwai lokacin da yake so ya masa magana, sannan kuma kowa da irin tsarin abin da yake so matarsa ta faɗa masa, kalamai na kyautatawa da girmamawa da lafazai masu daɗi da kuma sa magana a inda ta dace da kuma abubuwa da yawa wa'anda addini ya zo da shi wa'anda za ka tallafe ta a rayuwa kuma ta tallafe ka. To shi isa aka ce Bahaushe yake faɗa yake cewa kyakkyawan magana sadaka ce, kuma aka ce shimfiɗar
Ba Bahaushe ba ne Sallama.
fuska ta fi ta tabarma. A koda yaushe in kika zo kika ga mijinki ga yanda ya shigo miki a gida, ya danganta da sigar da zaki masa magana. Shi ma ita balaga ce ta magana da kuma yanda zaki tarairaye shi ki kula da shi. To zaki duba ki gani a wannan damar shi mutum in ya shiga cikin wannan situation ɗin gabaki ɗaya, sai ku ga ya shigo da wasu munanan ɗabi'u wanda matarsa bata sansa da su ba, kuma shi ga abubuwan da yake so ya yi masa, har ya ringa mata ɗan waken zagaye, yana shigo da wani abu yana faranta wannan matar ɗaya daga cikin abokiyar zama wadda take bashi irin wa'annan kulawar ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa a jiya, gaba ɗaya Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce matayenku gonakinku ne, ku noma su yadda ya dace. Ita gona tana son sauyi kala-kala. A yau in kana da gona guda uku, wannan ka noma gero, wannan ka noma masara, wannan ka noma shinkafa. In shekara ta zagayo, masana harkar noma sun faɗa, sai ka koma waccan da ka noma shinkafa sai ka noma gero, waccan da ka noma dawa sai ka noma masara. To haka tsarin strategy yake na zaman aure. Ba ko da yaushe ka nuna mata ɗabi'a guda ɗaya ba, ko da ta ma'amala ce ta aure. Lokacin da kana zuwa ta san buƙatar ka waje kaza ne, ta san abu kaza waje kaza ne, ta san a girki abin da kake so, ta san a ma'amala abin da kake so, ta san a kaya da kake sawa akwai abin da take so. Sannan me zamantakewa ma na zuwa unguwa tsakanin mace da namiji ya danganta da yanayin yadda yake so ta fita su tafiya wajen taro ko kuma biki ko kuma wasu abubuwan da za su gina musu rayuwa. To shi isa a nan gabar barista ya kamata a ce ku duba duk abin da ya zo irin wa'annan kyasa-kyasai da suke zuwa a gaban alkalai, sai ku yi ƙoƙari ku yi koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Akwai wata mata da ta kai karan mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullahi, gashi wannan bawan Allah ga baki ɗaya shi baya kwalliya, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Aka je aka yi masa wanka, aka yi masa kwalliya, aka yi masa aski, aka zo aka ajiye shi, aka ce ta je ta dawo. Wallahi da ta zo ta ga bata gan shi ba, aka ce me yake faruwa? Ta ce gashi nan ga mijinki nan yadda ya koma. Ta ce haka nake so ya zama. To ko da yaushe akwai gayu da yawa wanda shi namiji shi yake koyawa mace, mace ita take koyawa mutum. Sannan kuma akwai wanda aka zo tsananin kinsa a zamanin sahabbai, an kai shi tsananin kinsa, in mata suka gan shi ga baki ɗaya sai zanin su ya ringa kwancewa. Daga ƙarshe sai aka ce to ya za a yi a masu wani abu a rage masa kyau? Sai aka je aka yi masa wani kwalkwal. Da aka yi masa wani kwalkwal ga baki ɗaya da ya fito kuma sai ya ƙara kyau. To shi isa shi kyau ga baki ɗaya da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce shi ga baki ɗaya yana da wani abu ne wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya zuba masu wasu abubuwa da yawa, in ba kai taka tsantsan a kai ba zai kai ka wata wuta wadda muna roƙon Allah, Allah Ubangiji kai ya kai mu wannan wutar ta azaba. Saboda me? Shi Abubuwa irin wa'annan da suke faruwa a cikin rayuwar mu gabaki ɗaya, dole wajibi ne za ku ga gaba ɗaya shi namiji akwai abubuwan da yake nidin a jikin mace, ita ma akwai abubuwan da take buƙata a jikinsa. To dole ne, wajibi ne in ka fito zaka ga wata tafi wata, wata tafi taka, kai ma kafi wata. Dole sai ka yi haƙuri da wannan canje-canjen da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo. Kuma in zaka duba ka gani dan uwana ga baki ɗaya, a matsayinka na namiji, in zaka duba ka gani yan yatsunka ga baki ɗaya kowanne da fatina ɗin shi na taya shi rayuwa, zaka ga nan biyar ne, nan biyar ne. Da a ce yau a datsa ɗaya hannunka ya zama tara, ba za ka ji daɗi ba. To haka zalika su ma matan suna son kulawa wadda ta dace da su a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka ji daɗi da su, su ji daɗi da kai, sai ka more rayuwarka na zamantakewar aure domin ku gudu tare ku tsira tare.
Masha Allah.
Ta, bari mu ba malama ga kisa da bashi ayi ƙwarai.
Ya su kwani.
Allah ya sa mu dace, duk dai ana yi da masu sauraron ne. To malama, kin ji dai, me zaki dora akai?
To, na ji dukkan abin da Malam Ismail ya faɗa. To, kamar yadda kika faɗa dai, ita rayuwa tana buƙatar canji kowane lokaci. Ko kai akan kanka ma idan kana canja yanayin shigarka, yanayin sa suturarka, yanayin mu'amalarka, gaba ɗaya za ka samu wani canji a rayuwarka. Bare kuma a cikin gidan aurenki. Ya kamata koyaushe ki dinga caccanja al'amura. Canjin abinci ne, ba kullum ki dawwama a guda ɗaya ba. Yau kullum tuwo ko kullum shinkafa ko kullum taliya. Ya kamata a ce ma kina da timetable ɗin da zaki dinga ganin yau ki kaza, gobe kaza zaki. Abin da kika san mijinki ina so, to ki ringa ƙoƙarin kina aiwatar da shi, kina ɗan caccanjawa. Ko yaranki ne suka dawo kullum kin saba da abinci ɗaya, ba daɗin su za su dinga ji ba. Amma yau kin yi wannan, gobe kin yi wancan kwalliya, yau kin yi irin wannan, gobe kin yi wancan, yau kin yi shigar Turawa, gobe kin yi ta Larabawa, jibi kin yi ta Hausawa. Ko da kitso ne, yau a'a kan kika wanke kika tufke kika shafa mai, gobe kuma kitso kika yi, jibi kuma kalaba kika yi, ko kuma duk sati duk sati ga abin da zaki. To ai kin ga zaki samu kulawa sosai ke ma a wajen mai gidanki. Sannan shi ma kansa mai gidan, kamar yadda kike faɗa, shi ma ya ringa ɗan cancanja wa iyalinsa. Yau ka shigo, an san yau da gobe sai Allah. Ka shigo daga kasuwa, ba a san me ya taɓa ka ba, ba a san me ya dame ka ba. To wani fa in ya zo akan ta gidan zai huce ko akan yara. To amma tun daga waje ya kamata duk wani bacin ranka ka zubar da shi, ka shigo gida ka tairari iyalinka, ka tairari 'ya'yanka. Ko da ba da ita kake ba, ta kana wasa da 'yan yaran nan za ta ji daɗi. Sannan kuma yawan faɗace-faɗacen nan da yawan tashin hankalin nan duk ka zubar da su, ka zauna ka kula da ita, ta kula da kai. Unguwa ce, to da Allah ki zo ki ɗan raka, za mu je guri kaza. Mata suna son wannan, suna so a ɗan je da su unguwa, suna so kuma a ɗan zauna wata ran kawai Lahadi ce ko Asabar baka da wurin da zaka fita, ko kuma ka ɗan ƙara lokaci akan yadda kake fita ɗin, ka ɗan zauna, ku ɗan tattauna 'yan damuwarku da 'yan matsalolinku, ko kuma ku yi raha, ko kuma ku zauna ma ku kallo tare. Ko da kallon talabijin ɗin nan dai tana faɗa kana faɗa, ai da daɗi. To ya kamata dai dukkaninmu mu gyara duk inda muka kuskure mun sani, inda kuma muke ya kamata mu gyara mun sani.
Malama, a nan gabar mata da yawa kin ga yanzu an cika mun waya da tasa sai ana maganar mu maza muna da wani abu ɗaya. A duk lokacin da mace ta zo ma da shira ko wani abu haka, sai ka gwale ta.
Gaskiya ma.
Sai ka gwale ta.
Ko ta zo maka da wani sabon Ba ka karɓe shi hannu biyu.
Yawwa, sai ka gwale ta. A duk lokacin da ni nan shawarar da zan baku anda kuke turo test, shawarar da zan baku a nan, a duk lokacin da zaki gaya wa namiji abu, ya kamata ki duba ki ga ya yanayin fuskarsa, ya yanayin Lokutan sa yake.
Lokuta. Da kuma irin wani abun ya yake.
Wani abun yake kuma yaya yake, saboda me shi namiji a koda yaushe, yawa, a koda yaushe zai tunanin.
Wallahi akwai wanda Hajja Mama shi gaba ɗaya baya son gwanin ta mutu.
Eh, akwai irin
Zaki masa abu domin ki burge shi, amma shi
Akwai irin su, akwai yadda ake musu.
To shine abin da
Ba hawa ake
Eh, akwai irin su, akwai yadda ake musu su ma.
To shine abin da nake faɗa a nan wajen malama. To shine ki duba ki gani wace channel yake so a lokacin nan zai kamo, sai ki duba ki ga ya za a ki ba shi kulawa. Shi isa za ku ga a koda yaushe, shi yasa a koda yaushe muna faɗa, Mentor ɗin mu a rayuwa shine annabinmu, kuma shine abun koyon mu. Za ku duba ku gani rayuwar gidansa ga baki ɗaya, ko da yaushe ina faɗa a nan fili mai albarka, in zai fita zai wasa da matansa da 'ya'yan shi, kuma sannan zai ban musu wani topic wanda sai an dawo ana tattaunawa. Kuma haka kawai ma za ki iya kirkiro labari wanda zai sa shi nishaɗi.
Mai son labarin.
Yawa, in mai son labarin ne ki bashi, in kuma wasu abubuwa da yake so wanda na nishaɗi da waye da sauransu.
Ke ga mai gidanki kin san abin da yake.
Yawwa, to me amfanin To malama, me amfanin zuwa taɗi da ake yi zance?
abin da baya
Don ka fuskance ta, ta fuskance ka, kuma za ku samu nasarori da yawa a cikin wannan zamantakewar da ake yi. Kuma zaman da ita za ka gane wani ɗabi'u take da shi, kai ma wani ɗabi'u kake da shi. Za ta gane me kake so, me baka so. Kin gane? To kin ga wannan riba ce. Ya kamata a ce wannan abin da kuke ta wai turo saƙuƙuna, ya kamata ke za ki zauna ki nutsu, ko kai za ka zauna ka nutsu ka ga matarka ya take, ya za a yi ka gyara ta, me kake so ka ɗora ta, mijinki ya yake, ya za a yi ki ɗora shi, me kike so ya yi. Shine kawai, shine zamantakewar. Kuma shine ake cewa iyayenmu mata kuke cewa Allah ya saba hali ko?
Gaskiya.
Eh.
Idan shi faɗa ne da ke ki zama mai haƙuri.
Yawwa, to Yawwa malama, to masha Allah.
idan ke ce mafaɗa ce shi ya zama. Kamar ruwa ne na zafi da na sanyi. Dole ai ba za ka ɗauki ruwan zafi tafashashe kawai ka wanka, sai ka haɗa ka sarka da na sanyi ko?
Ka sarka shi, Tabbas.
Sannan za ka ji daɗin wanka da shi.
Haka ne malama.
Saboda haka ake son halayyar ta zama ta saba.
Na'am.
Ke ga halin ki, shi ga nasa. To yau idan ke suka yi masa abin da zai yi haƙurin, ya yi haƙurin. Gobe in shi ne ya miki, ke ma ki yi haƙurin. Sai ku ga kun haɗu kun zauna daidai. Zaman ku ya daidai Zo mu zauna, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Dama an ce zo mu zauna. To shine.
Eh.
To yan uwana, kuna ji malama ta ba mu amsa. To Allah ubangiji ya datar da mu.
Eh, to amma ina kira ga irin waɗannan kuma mazajen waɗanda za a zo matarka tana ta iyakar ƙoƙarinta ta ga ta burge ka, ta kyautata maka, wani abun ma baka san da shi ba ta siyo ta maka.
Allah ya wuce mana
A maimakon in ka zo ka yaba, ka kula, ai yaba ma kulawa ko ai kulawa ma yabawa.
To, malama-
A'a, sai ka ginshire ka shiru.
To malama nan Malama nan a wani majalisi na karatu na ji wani malami yana faɗa, ya ce an zo irin ɓangaren balaga ta zance ɗin nan da kuma irin abubuwa waɗanda za su amfanar da zamantakewar gida.
To gobe dan Allah za ta sake ƙoƙarin ta.
Sai ya ce to tunda kowa yana da waya, ya ɗauko wayar ya rubuta wa matarsa test na soyayya ya tura mata.
Ya tura mata.
Eh, ya ce kowa ya rubuta, aka rubuta gaba ɗaya aka tura.
Za a sabunta soyayya.
Eh, sai ya ce to kowa kada ya bari ya ga result ɗin da zai faru.
Amsar da za ta bashi.
To munanan kalaman da suka dawo, malama, sun fi ƙarfin tunanin mutane. To shi yasa za ki duba ki gani.
Allah ya sa mu dace ga sauraron su ba.
Wani
08090420885.
Wata ma baka taɓa cewa kana son ta ba.
Ko 08066200885.
Kin yi kaza, wallahi gobe ni Gobe sai ta maka abin da ya fi wannan.
Hello, salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Na'am.
Ina ta Sahaba Suleiman daga Gwarmai.
To muna jin ki daga Gwarmai.
Gwarmai.
Eh.
To, ya maudu'in da kuka ɗauko wallahi yana da matuƙar muhimmanci.
To muna jin ki.
Da Allah ya ba mu ikon aikata abin da ake faɗakar da mu.
Amin.
To muna godiya. Kusur kusur. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To muna jin ka.
To alhamdulillah, dan mutane na kan layi na zan da caji tsohon garin ɗaya daga cikin ƙungiyar muryar matasan Rano.
To.
To na ji dukkanin abubuwan da kuka tattauna a kai, sai dai muna addu'a Allah Ubangiji ya saka muku da mai cikin alkhairi. Kuma Allah ya sa wanda ake domin su su je su gyara, mu ma har mu mu gyara. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya fatan da ku tashi lafiya.
Amin.
To muna godiya. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana a kuma.
Ina gajiya. Lafiya lau.
Mama Safwan ce daga sabuwar gandu.
To muna jin ki, ga ki a wannan rayuwa.
Ina muku fatan alkhairi. Muna faɗa kowa da abin da kuke mana.
To Allah ya ba da ikon amfani da shi. Muna godiya sosai. Bari mu ɗaga layin mazan. Hello, salamu alaikum.
Na'am. Na'am,
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Garko fata kai ne Nusa Mustapha Hussein Kura idan Allah.
To.
Amma safana ni dan ƙarin bayani nake so ga malama ko a wata 'yar shawara. Shi game da kamar akwai wata baiwa Allah, shi kuma mijinta ma man safana gaba ɗaya baya son kitso.
Kitso? Eh, akwai sun fi son gashi.
Ya fi son wai a bar gashin haka. To a wannan ne shi kuma yake kai ruwa rana suke dan samun saɓani. Shine nake so da Allah wanda irin shawara za ta ba game da irin wannan Yunusa Kura ta shi.
Sai ya so mata mayamai.
Yunusa, ai haka za ta haƙura, tunda abin da yake so kenan. In ta yi kuma kaga ba za a samu zan lafiya ba, tunda kuma kaga ya yadda ita yake so din, kuma wannan ne ai ba abu ba ne mai wannan bai sai ta ci gaba da gyaggyara kan tana Akwai yanayin kulle shin da ake yi, kin gane?
Ya ringa ba ta kuɗin da za ta gyara. Ko ta ringa zuwa tana ana mata gyara.
Malama, akwai irin gyaran da ake yi wanda ba zai dame ki ba gashi in kina da shi.
Komai yawan sa.
Komai yawansa. To irin wannan gyararrakin za ta rinka yi, shine kawai maganin abin tunda yana buƙata.
Taimaka mata da abin da za ta ringa yi da shi.
Hello?
Yana ba da kuɗin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kwana ku?
Lafiya lau, sannun mu.
Kuna Ismail da hukumar duniya.
To muna jin ki.
Ya ta ce ma wannan.
Ina muku fatan alkhairi, yanzu nan na kawo.
To masha Allah mai
To gode. Na so da waɗanda suka ji ne a kai gaskiya saboda bata lokaci. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Hajja Sama, ina muku barka da wannan lokaci.
To muna godiya.
Usman Rigafa da ni akan layi.
To da
Riga fara tunda Allah ya shigo da kai ka riga.
Ya yi rigaye.
Gaskiya ne, ai yau mun zikin zazzage ilimi gaskiya sosai, sai dai kuma mu wannan ajin ba mu kawo shi ba tukunna.
Ba da To za ku kawo shi ne ai yau zai ne.
Gwangwanin madara ne.
Yau da gobe dan ku ake yi ma, saboda ku ne sababbin shiga, kar ku je ku rinka shiga da jallabiya.
Gaskiya ne. Ai tun ma kafin mu shiga din gaskiya muna karuwa sosai da sosai. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu shiga a sa, Allah ya ba mu abokan zama na gari.
Amin ya Allah.
Muna godiya sosai Usman Rigafa da ku tashi lafiya.
Da gafa da Allah ya sa ku rinka biyan kuɗin sadaka kuma. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A gurguje waya ta ƙarshe, na gajiya. Lafiya lau.
Wallahi ni kuma an ga ni na mai gida. Wallahi ba ni da ranar da ake kusan an yaba da ni, amma an kusa da ni ana dan yabo na, amma a gidana ba babu ko wannan yaba.
A ina ake banki?
A waje.
A waje haka gido da abokan.
A to ai kin cinye, kin cinye, kin gane ai ba sai ya yaba miki ba. Wataƙila da kin yi abin da bai dace ba zai miki faɗa kuma. Ki gwada irin abubuwan da kike yi, kin gane, ki saki ki dan kiyin wani ko ki dan yi waƙa na dan gwaji, zaki ji ya miki faɗa ya ce da kina kaza amma yanzu duk kin zama kaza. To ki gode wa Allah tunda yana yaba miki, kuma wata ran zai yaba miki. Kuma kin san me zaki da kanki in kin yi zaki rinka yaba kanki. In kwalliya ka ce ya ka ganni kai na haɗu ko haka ake yi ai da kanki zaki rinka in girki ne kice gaskiya na iya girki, girkin nan na akwai daɗi.
Kamar yadda muka faɗa wancan
To sai ki je ya ce ah wanda dai yaban kai da Allah kai ba daɗi girkin nan, kin gane irin kaza kaza. In shara ga kaga gidan nan yau ka ji wani turare da ne duk ki rinka gaya mai abin da kike yi, yana ji a kunnensa kuma yana ɗauka, yana ji yana gani.
Wani gyara kika yi kice kaga ko yadda na gyara ɗakin nan yau.
To muna godiya sosai, kuma ina ga da wannan ɗin zamu karkare duba da yanayin lokaci ya cin mana, amma duk dai kun ji dai sata amsa da sauransu dai, sai nan gaba dai in kun biya abin sadaka za mu ci gaba da baku lakaninnika mazan ku da mata. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya na kan hanyar tafiya, Allah kai su lafiya, da mana da su lafiya. Masu neman aure maza da mata da haihuwa, Allah ya ba su nagari. Masu neman ƙari, Allah ya tabbatar da alkhairi. A madadin kowa da kowa, musamman Malama Khadija, Allah mai da ke gida lafiya, da Malam Ismail, kai ma Allah mai da kai gida lafiya. Asma'un Kano da Jigawa, musamman birnin Kudu, eh lalle kan da wuje nake cewa ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM mara zamani.